Idan aka ce postpartum depression, wani nau'i ne na ciwon damuwa da yake kama mata bayan sun haihu. Sai ka ga mace ta haihu, instead of ta yi farin ciki, ta yi murna, irin a ta jin daɗi ɗin nan an samu baby, sai ta zo ta jin haushi, ta shiga damuwa, wata ba ta iya bacci, ba ta iya cin abinci. Wasu har zai kai matakin da za su dinga tunanin abubuwan da za su ma jariri marasa kyau a cikin zukatansu. Shi postpartum depression ɗin nan hawa-hawa ne, like mataki-mataki ne. Akwai ƙarami, akwai tsaka-tsakiya, akwai kuma babba wanda zai koma kamar ciwon hauka. So kaɗan daga cikin alamomin da za su iya nuna cewa mace ta kamu da postpartum depression sun haɗa da: abu na farko shine kuka ba gaira ba dalili, kawai sai ta ji tana so ta yi kuka, ko kuma wata haka kawai za ta fashe da kuka ba dalili. Na biyu, mace za ta dinga jin abubuwa sun mata yawa, like irin kamar an tara komai an ɗora mata akan ta, she feel very overwhelmed, abubuwa sun mata yawa, bata san ya za ta yi ba, ko da za ta dinga jin cewa abubuwa sun mata yawa kuma bayan da za ta yi da su. Abu na uku, mace za ta yi losing appetite ɗinta, za ta zo ba ta son cin abinci, wata za ta ci kwata-kwata ma ba ta ran abincin, wata kuma za ta ɗan ci kaɗan irin ba dai yadda ta saba ba, ta ajiye saboda kwata-kwata abincin ya fitan mata a rai. Abu na huɗu, rashin bacci. Mace za ta zo ba ta bacci, ko da yaushe a farke take, ko kuma sai ta ɗan kwanta, instead of a ce maybe ta yi baccin 5 hours, sai ta zo tana baccin awa 1 ko kuma 30 minutes, ko kuma kwata-kwata ma baccin ya ƙaurace mata. Abu na biyar, saurin canjin yanayi. Haka kawai out of the blue sai ɗaya ta canza daga yanayin maybe jin daɗi ta kuma yanayin jin takaici ko kuma yanayin jin damuwa, abin da ake kira sudden mood swings. To wannan shi ma alama ne da yake nuna ya yi mace ta kamu da abin da ake kira postpartum depression. So idan aka samu kina jin wasu daga cikin waɗannan alamomin da na lissafa, ko kuma ku na tare da wacce ta haihu kuka lura da cewa tana samun wasu daga cikin waɗannan alamomi, sai a ƙoƙari a je asibiti. Idan aka je asibiti, a nan ne za a gano wane mataki take na wannan depression ɗin, sannan sai a mata abin da ya dace based on matakin da take kai. Sa'annan abin da nake so na jawo hankalin mu kai, a al'adar mu idan mace ta haihu ana, like, me zan ce, ana bata support sosai. Za ku ga dangi an zo, yan uwa ne, wata ma za a ɗauke ta a maida ta gidan saboda ta ji ta cikin mutane, ana kula da ita, ba ta aikin kuma. Wani yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da kyau mu riƙe wannan al'adan sosai. Abu ne da yake da kyau saboda ana so idan mace ta haihu ta samu hutu, ta samu natsuwa, ta samu mataimaka a tattare da ita, especially waɗanda maybe ba su saba haihuwan ba, sun zo su haihu, so akwai abubuwa da yawa da ba su sani ba, akwai abubuwa da yawa da suke buƙata a taimaka musu, a nuna musu kuma a taya su yi kafin su saba, su san yadda za su dinga yi da kansu. To wannan abin da ake yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka sai mu riƙe mu ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace.